Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 16. Haka shugaba ya ci gaba da faman yi ma wannan yarinyar abubuwan da take da buƙata, saboda idan ba hakan ya yi mata ba, ba ta samu yadda take so ba. Sannan kuma sha'awanta nan inda ya riga ya mata yawa ya ci ƙarfinta, in ba ɗa namiji ta samu dama kamar shugaba wanda zai mata jaraba ya mata cin rashin mutunci ba, ba za ta ji ta samu yadda take so ba. Shugaba da ya fahimci hakan take da buƙata kuma hakan ya dace a yi mata, babu irin gwatso da bai yi mata ba wanda zai sa ta gamsu sosai matuƙa gaya. Da ƙyar shugaba duk wannan jarabar nashi da ƙyar ya samu ya gamsar da yarinyar nan, don har ya fara gajiya. Daga bisani ya ce, kai, in fa ba dagewa na yi ba asirina zai tonu saboda yarinyar nan inda nake kallon ta nan gaskiya ya kamata na dage na samu na ƙurarta. Kuma Allah cikin ikonsa shugaba Allah ya bashi sa'a ya bashi nasara a kanta, sai da ya samu ya ƙurar mata sosai. Daga bisani ta fara ƙoƙarin ƙwatan kanta. Shugaba ya jawo ta ya ce, ina tukunna ai me ma muka yi? Ta ce, shugaba don Allah ka bari, wallahi ƙasa na zafi yake min, don Allah shugaba ka bari. Ya ce, ina ai maganan bari kan bai taso ba, kawai ki yi haƙuri na yi iyaye na tukunna kafin nan na ɗaga ki. Ta ce, wallahi shugaba ƙasa na zafi yake min, don Allah shugaba ka bari. Ya ce, a'a gaskiya bari a yanzu zai ɗan yi wahala gaskiya, kawai ki bari ki bani haɗin kai kawai na yi abin da ya kamata. Ta ce, shugaba don Allah shugaba don Allah shugaba. Ya ce, ke na kalla fa kaman ba kya fahimtar abin da nake gaya miki, to shikenan na ji dan ƙyale ki, amma bari in ƙara na minti 5 zuwa minti 10 ko? Ta ce, shugaba in dai ƙara minti 10 kan ai sai dai a zo a ɗauki gawata ko kuma na suma nan. Ya ce, haba 'yan mata, inda kike da bala'in sha'awar nan ai ba maganan suma ai, sai dai ki ce kin gaji. To shikenan ba komai. Shugaba wani ƙara kwantar da ita ta masa kwanciyar magirbi, ya zura mata wutsiyansa, wani manna mata ya ƙara yi. Ha ha, gaba ɗaya sai ihu take masa a ofis. Shi kuma da ya ji ihun ya yi yawa, ihun nan zai iya shiga rayuwarsa sannan zai iya tona masa asiri. Ya sa bakinta a cikin nashi ya ci gaba da faman kara mata gwatso. Iya gwatso ya yi mata sosai matuƙa. Yarinyar nan ta ciwu matuƙa iya ciwuwa, yadda ta gane cewa shayi ruwa ne saboda shugaba ba ƙaramin gwatso ya mata yadda ya kamata ba. Daga bisani ta fara kuka hawaye bibbiyu kamar za ta shiɗe. Sannan shugaba ya ce, to yanzu kan bari in barki haka, na ga yanzu kan kin samu yadda kike da buƙata. Hakan kuma aka yi, shugaba ya ɗaga ta amma kuma nonuwanta yana hannunsa yana da faman latsa su, yana da faman latsa mata nonuwanta. Nan ma wani tana jin wani daɗi ne yana ta faman ziyartar ta. Ha shugaba, shugaba gaskiya ka iya ba wa mutum magani. Gaskiya shugaba zan dawo. Ya ce za ki dawo kuma? Ta ce wallahi shugaba zan dawo. Kafin a tashi a makaranta zan dawo ka ƙara yi min gaskiya saboda wallahi shugaba abun da ka min nan na jima ina neman shi ban samu ba. Sannan ni kuma bana son ba ma kowane gara da wani kucaki kaina domin ma ya kalla sirrina. Amma tun da ka kai ai na daban ne ya saka. Ya ce to shikenan ba komai na ji wannan kenan. Gefen student kuwa senior man ne da abokinsa. Ya ce senior man gaskiya ina da buƙatar mace ba. Ya ce Allah mutumina. Ya ce wallahi saboda wallahi na gaya maka gaba ɗaya sha'awa na tashi yake na gaya maka na rasa ya zan yi kawai ina ta jiƙa wandona. Kai ni fa tsabar jaraba na wallahi in na kalla mace kai hijabinta in na goga ina jin wutsiya na yin wani bal. Ya ce haba kai ko abokina kana da wannan damuwar shine baka taɓa gaya min ba, ga mata na a makaranta kamar banza. Haba da Allah ai bari in jawo maka ɗaya kawai mu je ta baya can, wallahi mu je can mu famfa ta kawai na gaya maka. Allah abokina haba ina gaya maka kuma me a ciki. Senior man yana ta kalle kalle kawai sai an ga wata yarinya ta yi tagumi. Ya ce ‘yan mata ya dai? Ta ce wallahi lafiya ƙalau.
Ya me ke faruwa ne na kalla kin yi tagumi? Ta ce, wallahi kai dai bari kawai. To me ke faruwa? Ta ce, gaskiya akwai. Kamar me kenan? Shugaba Senior man dai bai dai gama fahimta abin da ke damunta ba, amma ya ce, to in ba damuwa, me zai hana mu je bayan makaranta mu ɗan yi magana? Ta ce, to shikenan, mu tafi. Senior man yana ɗaga ma abokinsa gira ya ce, ya wannan fa irin namu ne. Ya ce Allah, ya ce mu je ka mu je gani. Nan suka wuce gaba tana bin su a baya. Babu inda suka zame sai can bayan makaranta cikin wasu ɗan lumfuna. Tsakaninsu da makaranta akwai ɗan tafiya kaɗan. Daga bisani senior man ya ce, to can da mu je. Suka shiga wani ɗan bayan kango, ba a ganin su saboda tsakaninsu da makaranta akwai ɗan interval. Sannan in ma mutum ya zo uzurin shi ba ma important uzuri ba, gaskiya ba zai iya ganin su a wajen ba, saboda wajen ɗin sabon gefen makaranta ne aka fara ginawa aka bari. Nan senior man ya ja yarinyar nan suka shiga wannan kangon ɗin. An fara ginin kan komai babu laifi, ginin ya yi nisa. Senior man ya ce, to ‘yan mata, abin da ya sa muka zo nan fa, mun zo ne domin gaskiya mu ji daɗi, saboda abokina yana da buƙatar mace gaskiya. Shine na duba kuma na kalla kamar ke ɗin babu wani laifin da babu wani damuwa, kawai da ki iya ba mu abin da muke da buƙata. Senior man ya ce, ko ba haka ba? Ta ce, to shikenan, babu komai. Ai wallahi baka san inda nake ji ba ne, wallahi kamar na tashi in je in kamo namiji haka nake ji, saboda yadda abubuwa na suke ta faman damuna. Senior man ya ce, to shikenan, yanzu kan ai faɗuwa ta zo daidai, kaya tsinke a gindin kaba. Ta ce, wallahi to yanzu da wa za a fara? Senior man ya ce, abokina, da kai fa za a fara, saboda kai ma halin da kake ciki irin nata ne, saboda haka over to you, ni ina gefe, maza ku fara. Nan abokin Senior man fa ya ce, to abokina, na gode sosai. Ya ce, a ba komai, ai ana tare ai. Nan fa mutumin kafa ya jawo yarinya ya fara romantic ɗinta, yana ta faman shashafa ta, yana ta faman zura mata hannunsa a cikin rigar uniform nata na makaranta. Haka ita ma take ta faman ƙoƙarin kai masa da martani, suna ta faman shafa junansu. A haka har suka faɗa duniyan cirewa kowa kayan da yake jikinsa. Daga bisani abokin Senior man fa hannun da yake ciki gaskiya ba kaɗan ba. Haka ya samu ya fara sha mata dukiyar fulaninta, wato nonuwanta kenan. Ya sa ɗan ƙaramin bakin sannan mai kama da na mata, yana ta faman tsotson bakinsa. Yarinya ta ce, ni kan kai kan meye ne sunanka? Ya ce, sunana na mata. Ta ce, kai, irin wannan suna? Ya ce, wallahi ai ni ɗin suna ɗin sai a hankali. Ta ce, a to shikenan, ba komai. Nan na mata ya fara tsotson dukiyar fulanin yarinyar nan sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya ga ta fara fita hayyacinta, ya ja mata wandon makarantar ma ya cire shi ya yadda shi a gefe, ya sa ta ta masa goho. Ai kuwa zaro zan sai ya kaɗa ya kaɗa ya mari ɗuwawunta fara, ya ce, kai ‘yan mata, wannan irin sifiƙun zama haka. Ya goga mata wutsiyansa, ta ce ha, ai bata ankare ba sai ji ta yana faman zura mata wutsiyansa a ƙasanta. Baki ta buɗe za ta ɗan irin, ai kafin ta gama buɗe bakin ina aikin gama ya gama. Shi kan ina har ya zura mata wutsiyansa kawai sai wani faman zura mata yake, yana ta fama mata wani ɗan tafiya a hankali, wani gwatso a hankali irin na system, zai yi ba zai yi ba, zai yi ba zai yi ba. Ah, ah, abin da take ta faɗa kenan. Shi kuma na mata ba abin da yake ƙara yi illa ƙara dagewa da faman ƙara shigan yarinyar nan, saboda wutsiyansa tsabar ta tashi har wani zafi kan kaciyansa yake masa, saboda bai samu abinci ba. Amma yanzu tunda ya samu abinci, ai ba zai tsaya sanya ba, sannan ba zai tsaya kan shi ta yi murfi ba. Haka ya ci gaba da faman zura mata wutsiya. Ha Wutsiya kawai yake zura mata, sai wani gwatso yake mata fa fa. Wayyo Allah 'yan mata, wayyo. Zura mata yake sai da ya mashi mai isansa. Daga bisani ɗaga ta ya ce, kai 'yan mata, gaskiya na gode da wannan haɗin kai da kika bani. Wallahi yanzu baki san inda hankali na ya kwanta ba, saboda na jima ina neman wannan abun ɗin ban samu ba, saboda wanda nake samu ɗin ina kamar idan na ce zan yi ba za a samu yadda ake so ba gaskiya. Amma tun da kin ga yanzu ke kin bani abin da ya kamata, kin ga ai shikenan gaskiya. Kuma gobe Allah ya gwada mana, ina so za mu sake, sannan kuma zan yi miki kyauta mai kyau. Sannan kuma in babu damuwa, in mun tashi a makaranta mu haɗu mana anjima da daddare. Suka yi canjin namba, ya ce to shikenan ba damuwa. Shi na ma ya ce to yanzu ni an gama shikenan, ni banda ni ne. Ta ce a to kai ma kana da buƙata ai shikenan ba wani abu, ba sai ka ɗan yi ba ko da babu yawa ne. Sinaman tana rufe bakinta aiko ya jawo ta, dama babu kaya a jikinta, shi ma kayan jikin nasa ya fara cirewa, amma dai bai cire gaba ɗaya ba. Ɗaukan ta ya miƙar da ita akan bencin da yake wannan kangon ɗin, ya ware mata cinyoyinta ya ce to ni ma ya kamata in shiga. Ta ce eh ba komai ai za ka iya shiga. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai domin ku ji yadda za ta kaya tsakanin Sinaman da wannan yarinya da kuma na mata. Ina farin cikin sanar da ku cewa na buɗe group ɗina na WhatsApp, ga mai buƙatar shiga sai yi magana domin a sa shi a group. Akwai littafin latest masu daɗin gaske. Na gode sosai. Sannan kuma shawara ga matan 'yan mata masu shirin yin aure, ya kamata idan an saka shattin aurenki irin wata biyun nan saura ko sati 6 ko wata 1, ki shiga Islamic chemist domin ki haɗa kanki. Don Allah ki haɗa kanki sosai matuƙa, saboda haɗa kanki da zaki shine zai baki daman gamsar da mijinki duk abin da yake da buƙata. Sannan kuma kai ma namiji yana da kyau a ce kai ma ka shiga Islamic chemist domin ka haɗa kanka, saboda wallahi in ba haka ba 'yan matan nan ba ƙaramin shiri shiri ake musu ba. Za ta zo ta baka kunya a banza da zaran ka fara minti 2, minti 3, minti 5 ka faɗi jagwab kamar wani agwagwa. To wallahi kuma maza ku gyara kanku saboda ku ƙure musu, ku ƙure musu maneji, ku ƙure musu wuta yadda ya kamata, su ji ku yadda suke da buƙata. Ba wai ana miji ba, miji jarumi ake so wanda idan ya kama mace da wutsiya sai ta yi kuka, kawai ta bata kaya, kawai ta bata wutsiya yadda ya kamata, fa fa ha ha, ta tafa mishi raki, tana fama mishi ihu a ɗaki. To wannan shine ka cika namiji, ka cika yaji. Ba wai ana yaji kana cewa ye ba. Allah ya tsine ma yajin da bai da barkono, billahi lazi, ko in ce yajin da bai da zafi. Ana haba ai namiji kana da faman wani babban kiya, kana da faman wani doro, kuma babu pus belle as. Don Allah maza kuma ku gyara kanku saboda ku ba wa matanku gamsasshen gamsasshen wutsiya yadda ya kamata, su ji ku mashi'a yadda ya kamata. Don Allah kuma mata ku gyara kanku saboda ku burge juna. Don Allah na gode sosai sosai daga ni naku ɗan Bello. Oh, sannan kuma matan aure, maganan sayan maganin sanyi, don Allah ki sayi maganin sanyi, shi ma mijinki ya sha, ke ma ki sha, saboda sanyin shi ne zai samu mutuwa yadda ya kamata. Dan in baki sha ba mijinki ne ya sha shirme ne, kin sha mijinki bai sha ba duk shirme ne, dukan ku kowanne ya sha saboda wajen saduwa. Dan in sanyi ya kama ki gaban ki bushewa zai yi. Idan mijinki ya zo shigan ki dai jiki kawai babu daɗi, kina jin zafi kuma shi ma yana jin zafi, wannan jakal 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 ɗin nan duk ba zai ji shi ba. Don Allah ku gyara kanku saboda jin daɗin aure. Na gode sosai.